Assalamu alaikum, barkanku da zuwan tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan da suka shafi fannin technology tare da online businesses. Kamar yadda kuke gani, a yau zan nuna muku yadda za ku rinka claiming duka waɗannan manyan coins ɗin da kuka sani. Wato kowa da ya san cewa Bitcoin yana ɗaya daga cikin manyan coins, Dogecoin, Stellar, Bitcoin Cash, Dash, Binance Coin, Ethereum, Litecoin, Ripple, Tron da dai sauransu. Dukan su wannan coins ɗin, kamar yadda kuke gani a nan wurin, kowane zaka iya claiming ɗin shi duk bayan minti 10. Duk kun gan su nan wurin, kowane zaka iya claiming wannan coins ɗin duk bayan minti 10. Sannan kuma zan nuna muku yadda zaka yi withdrawal ɗin shi daga shi wannan wurin zuwa wani wallet address, wanda daga wancan wallet ɗin ita kuma zaka iya ɗaukar wannan coins ɗin naka ka tura shi a cikin Binance naka ko kuma a cikin Trust Wallet naka. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kai tsaye yanzu zan je in gwada muku yadda zaka iya yin registration da wannan site ɗin, wanda zaka rinka claiming wannan tokens ɗin, ko kuma in ce wannan coins ɗin, duk bayan minti 10. Alal misali, yanzu bari fare muku misali na farko. Kamar yanzu ne in zaka yi claiming na Bitcoin, kamar yadda kuka gani, na ga dan fara claiming dama, gashi na har na samu 0.00032. So yanzu ina so zan iya withdraw din shi zuwa wancan wallet din, wanda shi ma zan nuna muku da zaka registration da shi. Kai tsaye yanzu wannan zaka danna a wurin claim ɗin nan, ka danna wurin claim, kaga zai buɗe maka bayan ka riga ka registration naka kenan. Zan nuna muku yadda zaka je ka samu link na registration da komai da komai. Kai tsaye, kamar yadda kuke gani a nan wurin, kun ga an rubuta claim, kawai sai ka danna wurin, sai ka danna wurin recaptcha ɗin nan. Da zaran ka danna wurin recaptcha, kawai sai ka sake danna wannan claim din. So insha Allah za ka ga cewa gashi nan wurin na samu 4 satoshi Bitcoin. So haka za ka ta yi. Za ka ga cewa yanzu in kana so ka ƙara claiming, za su ce maka ai sai ka jira bayan minti 10. So wannan shi duk bayan minti 10 ake claiming, duk bayan minti 10 ake claiming. Kaga duk ran da kaga baka da wani aiki sosai ko kuma kana dan free time, sai ka zo kawai ka ci gaba da claiming wannan Bitcoin din haka tara kuma ka cire abinka. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan kun ga yana reading 99934, gashi nan. To yana trading haka zai zo har sai ya dawo down, ya dawo 4, sorry, ya dawo 0. Da ya dawo 0 kuma, sannan za mu iya mu sake claiming kuma da za su iya adadin da suka bamu. So yanzu nuna muku yadda za ku registration da kuma yadda za ka kai ma haka zo a cikin wannan dashboard din naka. Kai tsaye, idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, so ka tabbatar da cewa ka shiga Telegram group namu, domin duka wannan abubuwan muna aje su ne a cikin Telegram namu. So insha Allah zan aje muku link na shiga Telegram a kasan wannan bidiyon. Kai tsaye sai mutum ya danna a wurin description, wato a kasan bidiyo, ya je ya ɗauko wannan link din. Da ya ɗauko wannan link din na Telegram namu, kai tsaye sai ya shiga. So yanzu zan shiga cikin Telegram ɗinmu domin ɗauko link na wannan website ɗin. Bari in goge shi kamar haka. Yanzu ina cikin Telegram ɗinmu kamar yadda kuke gani, gashi nan wurin da yake na riga na sashi tun ɗazu. Kai tsaye da ka shigo Telegram namu, ko da yanzu ka fara shigowa, insha Allah duk abin da muka yi zaka iya samun su. Kai tsaye da ka fara shigowa, zaka ga cewa gashi nan wurin, zaka ɗauki wannan address ɗin. Da ka ɗauki wannan address ɗin, zamu je mu pasting ɗin shi domin kai registration da wannan. Kai tsaye kawai sai ka danne a haka, sai ka bayan ka danne, sai ka zo ka danna wannan copy ɗin da ke nan wurin. Ka kawai sai ka danna copy. So address ɗin yayi copy, ya tsaya a clipboard. Kai tsaye da ka zo, sai ka shiga browser ɗinka, amma yana da kyau ka samu browser mai ƙarfi, mai sauri, kamar Chrome browser ko kuma wata browser da wacce ka da ita tana da ƙarfi sosai. Kai tsaye da ka zo kai pasting ɗin shi kamar haka, sai ka danna go ko kuma enter, ya danganci da yanayin abun nan ɗinka. Kun ga da ka buɗe shi haka, zai nuna maka gashi na wurin "Congratulations for using a referral link, you are eligible to claim your free Bitcoin. Click the button to sign up." Wato suna nufin nan wurin kenan. Kai tsaye kawai zaka taba nan domin kai sign up. Da ka taba shi kamar haka, na riga na yi sign up, shi yasa ya sake midoni. Bari in yi log out. Yawa, na yi log out daga nawa. Yanzu kai tsaye zan shiga wurin register. Yawa, kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan ya kawo register. A nan wurin zaka zo ka samu real email address ɗinka wanda ka san za a iya tura maka sako, sai ka sanya shi nan, ka zaɓi password, nan ma ka sake zaɓi password. So yanzu kai tsaye zan buɗe wani ɗan sabo domin ku ga yadda ake yi da ɗayan email ɗina. Password. Sai ka danna recaptcha. Bayan Bayan ka danna recaptcha, kai tsaye kai abin da ka danna, sai ka danna sign up. In ka danna sign up, in dai komai da komai naka yayi lafiya lau, to insha Allah registration zai wuce. Kai tsaye bari mu gani. Ga ya ce man "The activation link has been sent to my email." To shi yasa na ce muku dole ka samu email ɗinka wanda ya kasance email ne mai kyau. Kai tsaye kawai zan danna "Got it." Bayan na danna "Got it", sai in zo in je email ɗina. Zan zo email ɗina. Kai tsaye, yawa, gashi nan. Za ku gashi nan cewa sun turo maka email kamar haka. Da zaran ka gan shi haka, kawai sai ka shiga a cikin shi. Da ka shiga a cikin shi, za ku ga nan choice biyu ne. Za ka iya ka copy wannan link ɗin ka je ka sanya cikin browser, ko kuma kai clicking haka, ka clicking wannan wurin da aka sa "Click here to confirm." So kai tsaye abin da zamu yanzu, mu zamu kwashe wannan link ɗin, sai mu open in browser. Kai ma za ka iya kai open in browser, ko kuma dai in kana so za ka iya kai ka kwashe shi. So kai tsaye za ku ga cewa to da ka zo ya buɗe maka haka, zai ce maka "Before claiming free crypto coins at xpix.com, you need to bring define your iCoin Pay user ID." To yanzu za mu je mu duba wancan ɗayan link ɗin wanda da shi ne za ka iya kai registration na wannan, ko kuma kai tsaye in ma baka duba ba, kai tsaye nan za ka iya kawai ka taɓa wannan wurin da kuka inda suka ce "Sign up", kawai sai ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa shi, zai kai ka a wannan website ɗin inda zaka je kai creating wata wallet ce wacce zaka ɗauko wasu codes. In ka ɗauko wannan code ɗin, sai ka zo ka sanya shi a ciki. Kai tsaye bai iya gama buɗewa, za mu nuna muku yadda duk ake yin abubuwan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, za ku ga cewa ya buɗe. To a nan wurin za ka yi sign up. Wannan kamar a ce wallet ce, ita ce asusun ajiyar ka ta wa'ancan coins ɗin da kake tarawa daga cikin wancan website ɗin. Da zaran ka tara su, duk wanda ka tara za ka iya kai ka yi withdrawal ɗin shi. Akwai daidai minimum withdrawal. Za ka yi withdrawal ɗin shi, sai ka sanyo shi cikin wannan wallet ɗin. So kai tsaye yanzu za mu yi registration da ita. Za ka zo, bari ita ma in sanya wancan da na sanya, sai ka creating password. Amma ka sanya, sai ka danna agree, ka danna "I'm not a robot." Sun ce mu zaɓi bene, sorry, mu takala bene stairs. Ka danna verify. Da zaran ka yi wannan, kawai sai ka zo ka danna wannan ɗin inda aka rubuta "Create account", sai ka taɓa create account. Sai ga sun ga yawwa, ga matsalan da nake so in gwada muku: "Your password must more than 8 characters." So abin da suke so a nan wurin, password ɗin da zaka sanya ya kasance akwai alphabet a ciki. Password kai tsaye abin da zaka yi, wato suna nufin cewa password ɗinka ya kamata ka sanya irin alphabet a ciki, sannan kuma ka sanya character, sannan ka sanya number. Kamar yanzu alal misali ne da zan sanya, kun ga in danna at 1 2, sorry, @kaita@123. So kun ga yanzu na sanya alphabet, na sa numbers, kuma na sanya characters. Nan ma in zo in sanya @kaita@123. So kun ga yanzu na sanya alphabet kuma na sanya numbers duka. So bari mu jarraba mu gani. Sorry, captcha ɗin nan ce ke ba mu daidai ba. Kai tsaye za mu danna recaptcha. Bayan ka danna recaptcha, sun ce mu zaɓi tractor, zaɓi tractor. To kowa da irin abin da su kawo mashi. Bayan da ka gama wannan, sai ka zo ka sake danna wurin create account. Yawwa, so kun ga cewa sun ce sun tura mana email, sun tura mana email. Za mu danna mai confirming, kawai sai ka danna confirm. Da zaran ka danna confirm, ka koma cikin email address ɗinka, ka je ka duba ga sun tura maka sako. So kun ga sun turo maka sako, kawai sai ka danna akan wurin. Da ka danna akan wurin, gashi nan wurin, shi ma sai ka ƙara dannawa. Kana danna, za ka ga cewa gashi nan sun ce maka "Click here to activate your account." Kawai sai ka taɓa wurin activate. To alhamdulillah, za ku ga cewa yanzu ga account ɗinka ya riga ya create. So yanzu abin da wannan ke nufi, dama wannan code ɗin da kaga sun ce suna cewa ka sanya su kuma daga cikin wancan abin da muka buɗa inda za ka rinka claiming, wannan code ɗin shine code ɗin da suke buƙata. Gashi nan wurin, wato shine ID ɗinka, shine zai sabin duk abin da ka turo daga cikin wancan wallet address ɗin zai shigo maka a cikin wa'annan. So yanzu bari mu koma.
Zaran anan wurin ka gama komai da komai, so bari mu shiga cikin wancan domin ku ga yadda za ka yi kai tsaye. Abin da suke nufi, kamar kun ga wannan wurin inda suka ce gashi nan wurin "bind your card". So a nan wurin abin da za ka yi kawai, za ka zo ka ɗauko wancan ka kwafo ne. Bari mu je mu kwafo shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wurin kawai wannan shine ID ɗinka. Za ka zo ka danna ka kwafe shi kamar haka. Kun gani? Da zaran ka yi haka, kawai sai ka zo ka danna copy. Da ka danna copy, sai ka koma kuma sai ka dawo nan wurin. Da ka dawo nan, gashi, da ka dawo nan sai ka danne. Da ka danne, kawai sai ka yi pasting din wancan abun da ka kwafo. Daga zaran ka danne, sai ka zo ka danna wannan bind din. Sai ka danna wannan bind din. Gashi kawai mun danna bind. So kun gani, "Change user ID successful". So yanzu ga cewa kawai ya bude maka. Gashi nan, kun ga ya bude maka. Kawai zaka ci gaba da claiming duka kowane coins daga nan ciki. Zaka rinka claiming din shi duk bayan minti 10 10. Kowane kake so zaka rinka claiming din shi duk bayan minti 10. Idan guda ɗaya kake so, zaka rinka claiming din shi. Kamar alal misali a ce kai kana son Bitcoin ne kawai, ko kana son Dogecoin, ga sunan dai duka wanda kake so, sai ka zo ka ci gaba da claiming din shi. To amma dai in kaga zaka iya kuma, zaka iya kai claiming kowane. Yanzu for example, bari mu ɗan claiming wannan Doge din kawai. Kai tsaye da ka zo nan wurin, sai ka danna wannan claim kamar yadda kuke gani haka. Da ka danna claim, zai bude maka haka. Za ka ga cewa gashi nan, "Claim up to 0.005000 Doge every 10 minutes". To da ka zo kawai kai tsaye sai ka danna wannan wurin, ka danna, ka danna "I'm not a robot", ka danna claim. So kun gani cewa yanzu "You have successfully claimed 0.0005300 Dogecoin". Kawai sai ka ce "Got it". So kowane haka zaka bi shi ka rinka claiming duk bayan minti 10. Za ka ga cewa ga time ne na reading. Duk bayan minti 10 zaka iya kai claiming, duk bayan minti 10 zaka iya kai claiming. So yanzu kawai in kana so ka ga ce balance ɗinka, me balance ɗinka na wannan Dogecoin ɗin, gashi nan. Kai tsaye kawai sai ka taɓa wurin checking account balance. So kun gani, gashi nan wurin minimum withdrawal, da ka kai 001 Doge za ka iya kai withdrawal din shi. Kana danna wannan withdrawal din, zai tafi cikin wannan Icon Pay din naka wallet, Icon Pay wallet. So daga Icon Pay wallet kuma can ma akwai, za ka ga su akwai minimum withdrawal na kowane coins. Bari mu koma in gwada muku minimum withdrawal na kowane coins. So yanzu kai tsaye bayan ka dan tattara abu na kake so ka tara a nan wurin, gashi nan, kawai zaka danna withdrawal. Duk coins din da ka shiga cikin shi zaka danna withdrawal. Kana danna withdrawal, direct zai tafi cikin wancan icoin din, sorry, Icon Pay account wanda muka creating yanzu. Bari in koma cikin shi shi kuma nawa ne zaka iya cirewa minimum withdrawal din shi. Yanzu ka alal misali a ce kana so ka cire Doge daga jikin shi, in ka taba Doge ɗin nan, za ka ga cewa nan ƙasa, sorry, za ka zo nan wurin sai ka taba wannan linked account din. Wannan linked account din shi za ka zo ka taba idan kana so ka linking direct real account ɗinka. Ko dan wannan zan maku bidiyo next time insha Allah ta yadda za ka yi withdrawing daga cikin iCoin zuwa normal wallet ɗinka, saboda ba na son bidiyon ta tsawo. Insha Allah zan muku wancan. Amma kai tsaye in kana so ka yi duba minimum withdrawal ɗin kowane coins, za ka zo ka taɓa nan wurin withdrawal. Idan ka taɓa wurin withdrawal, za ka ɗan bashi lokaci ya buɗe. So da ya buɗe, yanzu alal misali a ce kana so ka cire Dogecoin, in ka taɓa kan Dogecoin, kana dawowa nan ƙasa, za ka ga cewa ya buɗe maka Dogecoin. So minimum withdrawal na Dogecoin daga cikin wannan wallet ɗin zuwa asalin wallet ɗinka kamar Trust Wallet ko Binance, kun gan shi nan wurin, sai ka tara 30 30 30 Dogecoin. 30 kawai zaka tara. In ka tara 30, so insha Allah ka zo zaka yi withdrawal nan da komi da komi. Cikin next video in Allah ya zan nuna muku ne za ku withdrawal daga nan wurin zuwa cikin Trust Wallet ko kuma cikin Binance ɗinka insha Allah. So idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan bidiyon ta burge ka. Duk wanda yake da wata tambaya ko kuma yake neman ƙarin bayani, kai tsaye zai iya yi mana tambaya a cikin comment, ko kuma ya nemi namban wayan mu ko a cikin Telegram namu insha Allah, ko kuma a cikin WhatsApp group namu insha Allah. Duk wanda ke da buƙatar komai da wani tambaya shi, so kai.